Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa masahabbansa irin wannan, ya tambaye su, ya ce yanzu kuna ganin idan aka tara duk kuɗin duniya gaba ɗaya, aka tara su, aka yi ta loda su, kuna ganin za su taɓo sama? Sabbai suka ce ba za su taɓo ba. Wan tara su ba za su taɓo sama ba. A tara duk kuɗin duniyan nan, kowace ƙasa a kawo nata a tara wuri ɗaya ita lodawa, ba za su taɓo sama ba. Sai ce to ni ko na san wasu kalmomi wanda farkon su na nan, ƙarshen su na sama. Idan ka faɗe su sai sun taɓo sama. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Akwai wahala a wannan? Wannan kalmomin ya ce farkon su na nan, ƙarshen su na sama. Gidan Ummu Sulaim ya je wata rana, ya ci abinci a gidan. Ta ce so take yi ya sal abun nan ba. Ya ci abinci. Bayan ya ci abinci ya ce, ya Ummu Sulaim, ya ce duk lokacin da kika yi sallah kawai ki ce subhanallah so 10, alhamdulillah so 10, Allahu akbar so 10. Kin ga in kika gama wannan, ki roki Allah duk abin da kike so a lokacin nan, addu'a ki karɓaɓɓa ce. Amma ku duba shedan yadda yake zuga mutane. Da an sallabe daga sallah ga mutane, kai ka ce mutum ana caka mai basilla, sai ka ga wo yayi waje. Wani wurin ya ce masahabbansa akwai wasu kalmomi duk wanda ya lizimce su ko da yaushe riƙa yin su, ga su da sauƙi, amma duk wanda ya lizimce su aljanna ta tabbata gare shi. Amma fa mutanen da za su yi kuma ‘yan kaɗan ne. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kalmomi ga su ba wuya, ‘yan kaɗan, sannan kuma wanda ke yin su aljanna, kuma ka ce mutane ba za su yi ba sosai. Ce ba za su yi ba. Kuma kalmomin nan ka ji su. Ya ce duk wanda ya yi sallah ya ce subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar so 10. Ya ce wannan so goma goma, ka ce subhanallah so 10, alhamdulillah so 10, Allahu akbar so 10, karanci ka ce waɗannan so 10, to kowace sallah ka yi haka so biyar, kaga 150 kenan. Ya ce to a harshen ku ne kuka yi 150, a wurin Allah 1500 kenan. Idan kuka zo kwanciya kuma ka ce subhanallah so 33, alhamdulillah so 33, Allahu akbar so 34. Ya ce a wurin ku kun yi 100 kenan, a wurin Allah an yi 1000 kenan. In aka haɗa wancan 1500, wannan 1000, 2500 kenan. Wani wurin sai da ya tambaya ce yanzu ɗayan ku zai ta zunubi a rana har ya 2500? Waɗannan abun ya ce to ga su nan kun ji su, suka ga da sauƙi. Ya ce amma ‘yan kaɗan ne za su yi. Yaya za a yi ba a yi? Ya ce wani da ya sallame daga sallah, maimakon ya ce subhanallahi nan so 10, alhamdulillah so 10, Allahu akbar so 10, ana sallame daga sallah sai shaidan ya zo ya ce mai tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, sai ya mantar da shi bai yi ba. Ko kuma ma shaidan ya tuna mai, ya shigo cikin bututun shi kawai ya ce kurr, su daga nan sai waje, sai mutum ya yi waje kawai ya ci gaba da ansa bututun, daga nan ya bari. Wannan nan kenan. In ko ya zo bacci, shi kuma da ya fara subhanallah subhanallah, sai shi ya zo ta shafa masa kai yana lallashin shi kamar yadda ake lallashin ƙaramin yaro zai bacci. Kawai a lallashi mutum sai bacci ya ɗauke ka, sai ka farka ka tuna ma wajen ina ka tsayo, ka fara ya ƙara ɗauke ka, ka tuna wajen ina ka tsaya ya ƙara ɗauke ka, ƙarshen ta haddasa ba baka yi ba. Ana yi ko ba yi? To kaji yadda ake rasa su.